To gashi mun komo za mu ƙara muku bayani inda muka tsaya, yadda muka ce za mu goda muku yadda Annabi Muhammadu yake sallah. Gashi mun fara wancan bidiyon da ya wuce akan Bismillahir Rahmanir Rahim ne, muka ce in dai waɗansu suka ce ana iya a yi shi a bayyane, in dai karatun da ake na Suratul Fatiha ko sura da ake karanta, yadda ake karanta sura a bayyane shi ma haka ake bayyane. Amma waɗansu kan ce a Bismillahir Rahmanir Rahim kin nan a sirrance ake yi, kaɗan ne za a daga murya. Wannan duka babu laifi, tunda mustahabbu ne, in aka karanta shi yahi. Kenan bayan wannan ya kamata a sani duka abin su Suratul Fatiha da aya ko sura da ake karanta a sallolin dare duka a bayyane ake yi, ko sallan Juma'a, akan sallolin farilla ne muke magana, ko a sirrance in sallan azahar ne ko na la'asar a sirrance ake yi duka karatun. Kenan in ya zamanto mutum in ya bayyana, waɗansu suka ce akwai sujudu kabili, waɗansu suka ce babu ma komi tunda mustahabbi ne suka ce. Kenan a nan mutum yadda aka yi shine ya kamata ya yi sallolin dare ya karanta shi a bayyane, kuma sallolin rana ya karanta shi a sirrance. Kuma kamar misali in sallan magriba ne, sallah guda biyu na fari za a karanta alhamdu da aya ko sura a bayyane raka a guda biyu nan na fari. Raka na uku sai a karanta shi a sirrance alhamdu kaɗai, kuma in kana so kana iya ka ƙara aya ko sura. Sallan asuba shi sallah guda biyu ne raka, kenan a bayyane ake karanta alhamdu da aya ko sura. Sallan azhar a sirrance ake karanta duka aya da sura a rakoki guda fari na biyu. La'asar ma haka. Amma kuma mutum yana iya karanta shi a raka na uku da huɗu sura ko ayan bayan alhamdu. Kuma mutum yana bin limami, duka mamunkin nan alhamdu waɗansu suka ce ya wajabta a kan shi, kenan shi kaɗai ne abin da dole sai ya faɗe ta bayan takbiratul ihram, kuma na ƙarshe da assalam. In bai faɗe su ba suka ce gaskiya bai yi ba sallan shi. Kenan yadda kake fara sallah kana cewa Allahu akbar, alhamdu ma suka ce za a karanta shi kamar lokacin da limami ya ce amin, in ka ce amin ka gaggauta ka karanta alhamdu, ko da in ka samu dama, tunda kuma an ce in ana karanta Qur'ani inda a bayyane liman yake karanta, kenan suka ce kawai ka saurara Qur'ani waɗansu suka ce. Amma duk da haka kamar lokacin da ka samu dama bayan liman ya kare da alhamdu in ya ce amin, kenan kuma mumkin nan duka kuma waɗansu sun ce dole ne a karanta, amma waɗansu sun ce ko ba a karanta ba babu komi. To yanzu za mu fara bayyana muku yadda ake sallah. Gaskiya in an zo za a fara sallah dole sai an tada iƙama. Kenan mamumin kin ne za su tada iƙama ko limam. Kenan gashi za mu goda muku ko za mu karanta muku yadda ake ƙiyama. Kenan Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, hayya ala salati, hayya ala falah, qad qamati salatu, qad qamati salat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Haka ne yake tada iqama. Kenan kafin an yi azan da iqama kuma mutum yana da addu'o'in shi, yana iya ya tambaye duk abin da yake so wajen Allah. Kuma iqaman ma gaskiya muna gani wanda suke tada iqama yawanci mamunkin nan ba su iya iqama ma. Ya kamata manyan wanda suke masallacin su kama su koya musu yadda ake iqama, ko limamin ma in dai an gani bai ya iya koya, gaskiya a sake a kawo wanda ya iya ya yi iqama, shi ma ba abin wasa ba ne. Kenan bayan iqama kenan sai a tsaya daidai haka, Ƙafafuwan naka za ka gani ƙibla, ya ga ƙibla haka, hannayenka haka za ka daga su, hannayen haka sai ka buɗe suna kusan kunnenka ko suna kusan hannuwan naka haka haka, dole haka cikin hannun naka guda biyu duka sai su kalli ƙibla, kuma ƙafafuwan ya zamanto za ka tsaya ya ga ƙibla yanda ake so. Baka iya ka yi haka haka, ba a so haka, ko ku ka yi haka ba a so haka, ko ku ka gama su haka ba a so, ko ku ka ware su haka ka tsaya, wannan duka ba a so tsayuwan. Kenan tsayuwan shi ma farali ne, dole sai a tsaya da kyau kafin a yi takbiratul ihram. Kenan nan kaga farali guda biyu muka samu. In aka ce Allahu akbar shine wannan takbiratul ihram. Kenan tsayuwa daidai, babu mutum bayya karkace, bayya ga haka, bayya haka, yana tsaye daidai haka yadda muka yi, baka yin haka ko wani abu, a'a, a tsaye tsaf gaban Allah za ka yi da khushu'u da tsa'a, haka ake yi. Sai ka ce Allahu akbar shine takbiratul ihram. Wannan wajibi ne da tsayuwa daidai da itidal. Kaga uku, itidal cikin komi a ruku'u da tsayuwa da tada ruku'u duka. Kenan sai ka ce Allahu akbar, sai ka yi haka hannuwan naka, sai ka riƙe hannuwanka na dama ka aza su bisa hannunka na hagu. Wannan shi sunna ce, mustahabbi ne. Kenan waɗansu suna bari, amma duk da haka tunda an ce sunna ce, mutum ya kama don kada yi wasa da hannayen nashi. Kenan kafin ka fara karanta suratul Fatiha akwai du'a'ul istifta, akwai addu'o'in da ake buɗe sallah aka ce wannan mustahabbi ne. Kenan akwai addu'a da yawa, kenan kaɗan kin shi guda zan gaya muku. Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismu rabbika wa ta'ala jadduka wa la ilaha illa huwa ghairuka. Kenan wannan du'a'ul istifta ne kafin a fara karanta suratul Fatiha. Kuma akwai waɗansu suna cewa akwai mustahab guda, sai ka kore shaitan, sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kenan a nan ya ƙare.